Cikin matsalolin da suke bata mu rai, suke sa su a takaici da rashin kwanciyar hankali da rashin natsuwa, tattaunawa game da makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ke cewa iyayen Annabi suna wani waje, saboda dogaro da wasu hadisai waɗanda za su iya ɗaukar ma'ana, ba ma za su iya ba ne kai tsaye, suna ɗaukar ma'anar wasu daga cikin baffannin manzon Allah waɗanda da'awar musulunci ta ishe su suka ƙi musulunta. Abu Talib bai musulunta ba, kamar yadda Abu Lahabi ya ƙi musulunta, ya riƙa adawa da addinin musulunci. Amma abin takaici, sai ake tsallake wato waɗannan mutane, ake tafiya kan iyayen manzon Allah waɗanda suka shiga ƙarƙashin faɗin ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mu aika da manzo. Babu wani manzo ko wani mai gargaɗi wanda aka aika zuwa ga Abdullahi da Amina, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nasoshin Alqur'ani mai girma. Amma abin takaici, wasu mutane waɗanda darata janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu karanci suka ɗauki wannan mas'ala a bar maimaitawa a kowane lokaci, kuma cikin farin ciki, cikin natsuwa. Kamar da na faɗa a baya, mu da muke korewa, kamata a ce mu mun fi su kwanciyar hankali, don ba mu yadda cewa iyayen Annabi suna wuta ba. Su da suke cewa suna wuta, inda nasi suke karewa, to za a ga suna damuwa, suna shiga ɗimuwa, suna shiga kuka sama da mu, saboda suna ganin abin da mu zuciyarmu bata gamsu da shi ba. Bari in ba ku misali, da a ce a cikinmu baban wani zai mutu, da baban wani ya mutu a cikinmu, sai wani ya mafarki wannan mahaifin nasa a ko a cikin 'ya'yansa biyu, ɗaya mafarkin mahaifin na wuta, ɗayan kuma mafarkin yana aljanna. Wanne ya fi cancanta ya shiga tashin hankali? Wanda ya mafarkin yana wuta. Abin takaici, su ɗin da suke cewa iyayen Annabi suna wuta suna tattauna matsalar cikin daɗin rai, cikin kwanciyar hankali, suna daidaita iyayen Annabi da kowane irin mutum wanda sai aka masa hukunci da wutar jahannama. Ba sa wani darata su, da yawa daga cikin su ba sa wani nuna jin damuwa a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da iyayensa. Amma mu da muke korewa mun fi su shiga firgici a lokacin da ake tattauna matsalar. Shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya kalubalanci dukkan waɗanda suke da fahimtar cewa an kai iyayen Annabi wani waje bisa doron wasu hadisai da suka ci karo da ayoyi, suka ci karo da wasu hadisan waɗanda malam ya musu kyakkyawan tanadi, wanda ni shaida ne akan haka. Inda a ce duka malaman Najeriya za su tattaru waɗanda suke da fahimta irin waccan, to malam ya tare da hujja da amsar da zai rushe shubuhohinsu, ba wanda ya isa ya ja da malam a wannan batun, saboda yawan hujjoji masu tunkuɗa juna waɗanda ya dogara da su, wanda ni da shi ya bujuro mu da wasu, na saurare su a tattauna da muka da shi ta waya akan wannan matsalar shekarun da suka gabata. Sai dai duk da yake malam ya sanya sharaɗi na wannan tattaunawa cewa manyan su fito daga cikin waɗanda suke wannan maganar, banda 'yan hayaniya, dan waɗannan ba zai saurare su ba. To amma sai da aka samu wasu 'yan taratsi sun fito suna cewa sun amsa gayyatarsa. Wannan kuma rashin kan gado ne. Kai da aka ce banda kai, me kai ka kasa baki? Da haka manyan malam yake jira su fito a tattauna, domin malam yana so ya kare dalili na Qur'ani da kuma dalilai na sunna waɗanda aka yi facakali da su, aka ɗauko su hadisai da za su karɓi tawili, amma kuma aka ƙin tawili, ake tafiyar da su a zahirin fahimtar da aka yi, wacce kuma wannan fahimtar ta ci karo da Qur'ani, ta ci karo da ingantattun wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke tabbatar da adalcin Ubangiji subhanahu wataala cewa baya azaba ga wanda bai aikawa da manzo ba. Subhanallah, hankali ma bai aminta da haka ba, amma kuma tare da haka kamar ka ce akwai wani kaikayi a zuciya kamar da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, sai wasu suka mai da wannan mas'ala a bar yayatawa, a bar maimaitawa, a bar jin daɗi, si ta faɗi, si ta faɗi, si ta faɗi, suna tashin hankalin muminai. Bari mu saurari wasu takaitattun bidiyoyi, ko in ce matsakaitan bidiyoyi guda biyu, waɗanda a cikin bidiyo na farko ne Malam Asadus Sunnah ya kalubalance su a zo a tattauna. A bidiyo na biyu malam ya martani ga wasu 'yan taratsi waɗanda suka fito suke amsa gayyata tare da ya riga ya sanya sharaɗi ba da su yake ba, game da bujuro da su 'yan hujjoji waɗanda za su tabbatar ma da gaskiya tana tare da janibinsa game da wannan fahimta, akasin abin da waɗanda suka saba masa suke da fahimta a kai a haƙiƙanin gaskiya.
Wannan hadisin kuma zan aika saƙo duk wani malami a ƙasar nan cikin manya masu tattauna matsalar nan da yake jin wannan hadisin da wancan na Muslim da yake ciki da wannan hadisin ya isa ya zama hujja cewa iyayen Annabi na wuta, sun mutu suna kafare. To ni Musa Yusuf Asadus Sunnah ina aika mai goron gayyata mu tattauna da shi akan wannan. Yanzu gashi na kawo sunansa yanzu cikin Ma'arifatu Sahaba na Abu Na'im Ahmad bin Abdullahi, da ya zo kan Laqit bin Amir bin al-Muntafiq bin Amir bin Aqil Abu Razin al-Uqaili lahu suhbatun wa wifadatun, sai ya ce kana nabiyyu.
Yakrahu al-masaila, manzo Allah ya kasance yana kyamar yawan tambayoyi. Fa idza sa'alahu Abu Razin a'jabahu akthar riwayatihi masailu anha ko masailu sa'ala anha annabi sallallahu fi tauhid wal usul. Mafi yawancin tambayoyin da yake wa annabi, kun ga kana annabi yakrahu al-masail, annabi yana kyamar yawaita tambaya. To shi wannan mutumin fa idza sa'alahu Abu Razin a'jabahu akthar riwayatihi masailu sa'ala anha annabi fi tauhid wal usul. Mafi yawanci akan matsalolin da suke da alaka da usul da tauhidi yake zuwa wa annabi tambaya. To kaga ka iya cewa daga cikin dalilan, tunda Allah ya ce kar su tambayi abin da in an faɗa zai bakanta muku rai. Lokacin da ya zo shi tambayar da zai aina abi, ina babana yake? To dan a faɗa mai amsar da za ta bakanta mai rai, sai a ce masa to babanka yana wuta. Kaga shine da ya juya sai annabi ya ce a kira shi dawo, sai ce to da baban naka da kai tambaya da nawa baban wannan wanda aka mai wa'azi Abu Lahab ya ƙi karɓa, duk suna wuta. Ko ba shi kenan ba? Eh, to a fassara wannan hadisin zuwa ga wannan ma'anar, tsakaninku da Allah bai fi zama lafiya ga al'ummar musulmi ba akan wani kawai ya fito ya hau doron hadisin ya ce kawai ka ji maganganu malam masu mugun nauyin da mahaifin wani a wannan zamanin ma bai kamata a faɗa mai ba, ballantana mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ta kusa da ƙarshe, wasu abubuwan zan ba su. Ita maganan kalman abi, mun faɗa mun ce bambanci tsakanin alwalidu da mai da al'abu. Kalman al'abu ko a ƙur'ani ba ta ɗaukan ma'ana guda ɗaya, kamar yadda hadi ƙur'ani da sunna kalman al'abu haka take zuwa. Misali, idan mun ɗauki cikin littafin Sharhu Ma'anil Asar na Abu Jafar Ahmad bin Muhammad bin Salama, wanda aka fi saninsa da At-Tahawi, wanda ya rasu 321, da ya kawo wannan kitabul hajjati fi fatahi Rasulillahi, ya kawo magana cewa hadithu Ayuba an Ikrama qala, yake cewa faqala Sufyan wa sabaha Quraish qala faqala al-Abbas radiyallahu anhu: ya Rasulullah, law adhinta li fa ataitu ahla Makkah fa da'awtuhum wa amantuhum waj'altu li Abi Sufyan shay'an yudhkaru fihi. Har inda aka je annabi yake cewa ruddu alayya abi, ruddu alayya abi. Kaga nan yayi amfani da kalman abi, amma ba yana nufin wa babansa ba. Abbas ne dan uwan wa babansa, annabi ya kira shi ya ce babansa. Mu dawo cikin Qur'ani, Allah ya ce mana: am kuntum shuhada a idha hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Isma'il wa Ishaq ilahan wa nahnu lahu muslimun. Al-Imam al-Baghawi, wanda shi muhyi sunna ake kiran shi, da ya zo sai ya ce wa kana Isma'ilu amman lahum, shi Isma'il ammi ne gare su. Wal arabu tusammi al amma aban kama tusammi al khalata umman. Larabawa suna kiran dan uwan mahaifi uba kamar yadda suke kiran ƴan uwan mahaifiya uwa. Ko kuwa in mahaifiyarka ba ta da rai ko tana da rai, ai wacce suka fito uwa ɗaya da mahaifiyarka. Qala fi ammihi Abbas: ruddu alayya abi fa inni akhsha an taf'ala bihi Quraish ma fa'ala Saqif bir'uwa. Sai ka wannan magana. Haka nan al-Imam Fakhruddin Razi yake cewa innahu atlaqa lafz al-abi, akan yi itlaqin lafazin uba alal jaddi wa alal ammi, akan kaka da kuma wa uba. Sai ya kawo wannan abin. To wanka bi da ana itlaqin wannan, Abu Hayyan a cikin Al-Baharul Muhit shi ma ya faɗa cewa fihi dalalatun ala anna al-amma, dan uwan uba, yutlaqu alaihi abun, akan faɗi kalman uba a kansa. Sai ya ce wa qad jaa fil Abbas hada baqiyatu aba'i wa ruddu alayya abi wa ana bunu zabahaini ala al-qawl ash-shahid. Sai ce ana zabiha huwa Ishaq, wa fihi dalalatun anna al-jadda yusamma aban liqawlihi wa ilaha abaika Ibrahim wa Ibrahima Sai ya ce wa Ibrahimu jaddul Yaqub, kaga kaka ne, amma ka kira shi aka ce masa uba. Kenan yanzu kalman al'abu, uba ana ce masa al'abu ko? Dan uwan uba ana ce masa wa? Kaka ana ce masa wa? Al'abu. Haka ne? Ce yanzu hadisin inna abi, babana, wa abaka da babanka. Idan mun ɗauki hadisin inna abi, akan wa ya kamata mu ɗabbaƙa shi? Akan baban annabi da bai taɓa ganin mai wani wa'azi ba, da baka da tarihin da ya aiki na bautar wani Allah, shi ya kamata a ɗabbaƙa shi? Ko akan babansa da aka mai wa'azi gashi da nassin Ƙur'ani ya ƙi karɓa kuma Allah ya kai shi wuta? Ita ce maganar da muka faɗa. To sai wasu suka ce a'a, a tafau Allah ya kashe su, tunda dai annabi ya faɗi cewa inna abi, to dole fa a bar hadisin nan akan doron nassin shi haka, ba zai ɗauki kowa ba sai baban annabi Abdullahi. Ni kuma na faɗa kuma zan ƙara faɗa. Na rantse da Allah, duk tarin tirin sahabban manzon Allah har annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a taɓa samun wani sahabi ba wanda ya taɓa fitowa ya ce baban annabi Abdullahi, ka cire maganar ruwaya ita daban, ayin da mun karanto tana da ihtimali ko? To a samu maganar wani sahabi ya ce baban annabi Abdullahi kafiri ne, mamar annabi Aminatu kafira ce, yan wuta ne, na rantse da Allah ba a taɓa samun wannan sahabin ba. Kuma za mu zo za mu yi program da kai, kuma za mu sa a buɗe layi, kuma za mu ƙara zuwa ga annabi. Ita kuma mun ce tana da ma'ana ko? To fahimtar sahabbai, ai mu in muna maganan salaf farko suwa ake fara gina fahimtar addini da sahabbai. To a kawo mana wani sahabi ne ya taɓa ɗaukan matsalar nan ya tattauna ta, ya ce baban annabi Abdullahi kafiri ne, ɗan wuta ne, maman annabi, na rantse da Allah babu wannan sahabu. Ina ƙalubalantar na farko da yanzu mun faɗa muku sunan Abu Razin Laqit bin Amir al-Uqaili, sunansa kenan ko? Kuma yayi ruwaya guda biyu, kowace nan yayi tambaya akan babansa an ce yana wuta, nan yayi tambaya akan babansa an ce je ya masa aikin haji. To dala ba su karatu muna buƙatar su warware mana. Shin baban nan nashi ya rayu da annabi ne da shekaru suka ja daga baya ya mutu ba akan musulunci ba, shi yasa daga baya da ya zo amin. Hadisi na 2779, hadisin Abi Nadar an Qais qala yake ce qultu li Ammar, na ce wa Ammarin, ara'aytum sani'ukum hadha alladhi sana'tum fi amr Ali, ara'ayan ra'aytumuhu aw shay'an ahida ilaykum ahidahu ilaykum Rasulullah. Sai dai Huzaifa ya bani labari daga annabi, manzo Allah ya ce fi ashabi, a cikin sahabbaina 12 munafiqan, akwai munafikai guda 12, samaniyatun takwas daga cikin su la yadkhulul jannata hatta yalijal jamal fi sammil khiyar, ba za su shiga aljanna ba. To da Allah masu wancan fahimtar da wannan ra'ayin akan wannan hadisin, su ma ka ja musu hadisin fi ashabi, a cikin sahabbaina akwai munafikai guda 12, takwas ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi sammil khiyar. Zaka ga in ka ja mai hadisin nan zai ce maka hadisin yana buƙatar bayani. Saboda me? Saboda ƙa'idar da malamai suka kafa ce as-sahabatu kulluhum udulun thiqat, sahabban annaba dukkan su adalai ne, amintattu ne ko? To idan wani da annabi ya ga annabi ya mutu yana da in sun shafi sahabban manzon Allah, idan an zo kansu muna cewa ai ladabi hadisan da ayoyin, wallahi min babu aula idan an zo, idan abu yana da alaka da annabi, a zaɓi abin da yake mafi kyau zuwa gare shi a jingina mai. Saboda haka wanda suke ƙarya su zo su ce wai yana daga cikin aƙidun ahlus sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke. Kuma yanzu ka nemi ad-dalilul jami'ul mufid, zaka samu yana tara littattafan aqida karanci daga littafi 50 abin da ya sama ko. Ka je ka karanta duk wani littafi na aqida na ahlus sunna, ba littafin da za a ce maka wa min usuli ahli sunnati wal jama'a Rantsi da Allah, duk cikin littattafan aqida na Ahlus sunna ba wannan maganan. Kuma ka ce malam wane ya faɗa, malam wane ya fahimto, a wani malamin ma ya fahimto fahimta aka sun tashi. Kuma shi malam wane zaka ce ya faɗa ya fahimto, yaushe ya zama annabin da hujjarsa ta tsayuwa akan mu da in ban tsarawa? Akwai baban Annabi Abu Lahab, gashi da nassin Qur'ani. Tunda ka san wannan matsalar ta kai ga wasu suna cewa ko Allah ne ya faɗa a Qur'ani ba za su yadda ba. Kaga wannan kuma rashin sanin Allah ne. Shi kuma Allah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, in ya hukunci da a Qur'ani ƙarara Allah subhanahu wata'ala ya fito ya faɗi hukuncin, kana da zaɓi. In ka ga dama ka ce ka yadda, in ka ga dama ka ce Allah ƙarya yake yi. In an je lahira shi kuma yana da yadda zai da kai tun daga duniya. Yanzu ba wanda ke musu duk duniya Abu Lahab da baban Annabi da shi Abdullahi babansu ɗaya. Yanzu da Allah akwai musulmin da yake musu cewa Abu Lahab ba ɗan wuta ba ne? To in ka isa wannan ayar a Ƙur'ani ka musata, daga ran da ka ce ƙarya ne baka yadda Abu Lahab ɗan wuta ba ne, sai a ce me hujjarka? Sai ka ce ai saboda ɗan uwan Annabi ne, babansu ɗaya. Kai kuma kana ganin ba ma zai yiwu ba a ce ɗan uwan baban Annabi a ce Allah ya kai shi wuta. Kaga wannan rigimar sai mu baka kai da Allah ne, dan ya faɗa abin da bai da wani ihtimali. Musulmin farko ba wanda ya taɓa saɓani cewa wannan ayar ba Abu Lahab take samu nufi ba. To inda mun samu irin wannan hukuncin da Allah ya akan Abu Lahab, ya yi irin wannan hukuncin akan su, to yanzu raɓi bi kake da shi. In ka ga dama ka ce Allah ƙarya yake yi, baka yadda ba, sai ka nuna cewa bai da iko akan bayansa yadda ya ga dama ya yi wa yayi, sai ka ƙaryata shi ka koma gefe, sai ka jira yadda zai yi da kai. To rashin samun wannan ƙarara a Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah shine dalilin mu na mu ma cewa ba mu yadda ba. Wannan shine dalili. Kuma wannan matsalar, tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattaunawa akan wannan. Wannan dai hadisin shi kake takama da shi, mu kawo hadisin mu buɗe ƙofa, zo mu tattauna da kai akan shi, ka ji ilzamin da za mu yi maka. In kana da amsar da za ka ba mutane masu saurare, duniya ta ji ka. Sannan na faɗa na ce wallahi babu wani sahabi cikin sahabi, shi annabin bai taɓa ayyana sunan babansa ba, bai taɓa ayyana sunan mahaifiyarsa ba, ba wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. To abin da sahabbai ba su fahimto ba, to ta ina wannan abin a farko tukunna zai zama fahimtar addini mai kyau? Zai me yafi dacewa a yi mai suru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wadda haka ni ina magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani na rantse da Allah shekarun da na fara da'awa ya girmi, in ka cire shekarun da ya zo duniya, wallahi wani kowanne bai fara sawa ba. To yaushe zan zo ɓata lokaci a kanka? A'a, in na ce manyan su akabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisin, ni su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine. Amma Allah ba za mu bar wannan matsalar ba wani ya zo yana jingina ta yana cewa wai aqidar sunna ce. Shi wannan da ya zo yana cewa wai aqida ce ta sunna, shekara 2 da ya wuce fa bai wuce shigowarsa da sunan shi sunna ba ne. Da ya ce yana da alaka da wani limami Abuja, har ana cewa ma sun yi kama. Daga baya sai ya zo ya ce ya tuba, ya daina bida'a. Da ya ce ya tuba ya daina bida'a fa, a tarihin shi fa kaf babu wani malamin sunna da ya taɓa zaunawa a gaban shi ya buɗe littafin aƙida ya koyi karatu. To dan Allah jama'a, a ina ne ka taɓa ganin mutum Yana tuƙa tirela, rana ɗaya ya ajiye ta kuma a ɗauki jirgin sama a bashi a ce ya tuƙa. To haka kawai rana ɗaya ka ce ka daina bid'a, ka tuba, ba inda ka taɓa zaunawa gaban wani malami na sunna ka koyi littattafan sunna da aƙida, kuma sai ka shigo sunna, kuma yanzu ka ce wai kai malami ne a cikinta, wai har kana wakiltarwa wakiltar sunna da aƙidar sunna wajen bayanin wannan shine aƙidar Ahlus sunna. A yaushe za a yi wannan mu? Eh, kotun ECOWAS, kotun ECOWAS ko? To ita kuma wannan maganar a jira mu sai gobe a karatunmu na ɗan Fodiyo, ita ma tattauna ta wasu mintuna mi gaba, tunda na ga rigimar da ya taso wa ƙasar, ita ma tunda tana da alaƙa da ma'aiki, kaga ba matsala. Wa ta'ala ya sa mu dace. Wayannan su ne ababen da zan faɗa akan wannan hadisi. Amma wanda suke zuwa su ce wai yana cikin aƙidar Ahlus sunna, a ƙarya su. Yau da safe wayanda za su iya kira na a babin ƴan uwantaka sun kira ni, wasu ma tare da su aka taso an yi karatu wasu gurare, wasu kuma wasu sun yi ƙoƙarin turo min rududun da suka yi, na ce wallahi ba na saurara, wadaka da ka turo min sai in danna sai in goge, shikenan kawai. Ban ma so in ji wata maganar da za ta sa wani abu ya ɗarsu a zuciyata na damuwa. Wadaka cikin wanda ya kira ni yana cewa akwai abubuwan da ya kamata in kiyaye a cikin alfas ɗina, akwai alfahari. Na ce so ni abin da nake cewa da Allah mutane su yi haƙuri. Ni fa na kasa fahimtar cikin wanda muka tattauna da su da suka bugo yau, na ce ina ma a ce irin wayar da ka bugo min yau don tambihi a babin yan uwantaka, ina ma masu tattauna matsalan nan kun buga musu waya, uslubin da suke tattauna matsalan nan da shi ba daidai bane, kuskure ne. Da yawa daga cikin mutane wawaye jahilai, wasu suna sane, suna ƙoƙarin su nuna cewa ni na ƙaryata hadisi ne. Ni kuma abu biyu ne, hadisi ya inganta daban, ma'anar kuma hadisi daban. A gane wannan. Ni ba ƙaryata hadisi ne ba, yadda ka yadda da shi Muslim ya ruwaito, ni ma na yadda Muslim ya ruwaito. Inda ka yi nan na yi nan, wajen ma'anar hadisin ne muka sha bamban da kai. To amma za ka ga akwai wasu suna ƙoƙarin sai sun ruɗa mutane, irin kaman ga wata sunna daga annabi ta tabbata, shi kuma Asadu Sunna yana so sai ya ƙaryata wannan sunnar. Ba shi bane. Dukkan wanda yake da alaƙa da ilimi, in an ce ga nassi, to abu guda biyu ake buƙata. Na farko al-isbatu, nassin ya tabbata. Na biyu al-istidlalu, hujjar da ka kafa hujja da shi, shin nassin haka yake nunawa? Saboda malamai suna da ka'ida cewa laysa kullu dalilin, ba duk dalili bane ya kuna listidlalu bihi sahihan, dan kuma ka kafa hujja da shi kuma sai a karɓa. Kana iya samun ana jayayya da gaddama da malamai, wannan ya jawo aya ya kafa. Akwai mai musu cewa ayar Qur'ani ta tabbata ko bata tabbata ba? Babu. Amma inda mahallin niza din yake, shin ayar da wani ya ja ya kafa hujja da ita, haka ayar take nunawa? Nan ne wajhud dilala din. Sai na faɗa a dunkule, na ce tambaya ce wani ɗan Kala Ƙatu'i ya ce wannan hadisin da ake magana wace aya yake fassarawa? Sai na ce yana fassara ayar tabbat yada abi lahabin wa tab. Na ce kuma duk duniya musulmi ba su yi saɓani ba, kowa ya san an yi wani musulmi sunansa Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan kuma baban manzon Allah ne, ba mai musu, dan da al-Abdullahi da shi babansu ɗaya. Sannan saƙon manzon Allah ya iske shi, sannan an masa wa'azin ya ƙi me, ya ƙi karɓa. Sannan na ce kalman al'abu tana ɗaukan uba da kaka da uba na asali. Idan nassi ya zo yana iya ɗaukan waɗannan ma'anonin, ya zama mutashabihi. To ita kuma tabbat yada abi lahabin muhukamci, a ƙa'ida sai a mai da nassi mutashabihi zuwa gawa, zuwa ga muhukam. Abinda na faɗa kenan. Sannan wannan matsalar baka isa ka ce matsala ce ijma'i aka yi ba, duk duniya malamai ba su saba mata ba, ballantana wani zai ce ai yanzu Kai ka fara saba wa wannan matsalar. Sannan cikin maganganun da na faɗa na ce ba a taɓa samun wani sahabi ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga inda na ce babu, to sai wani zai ce eh, maganar da ka ce ba a samu wani sahabi ma, an taɓa samun wani sahabi daga cikin sahabbai ya taɓa furtawa da lafazi ya ce baban Annabi Abdullahi kafiri ne yana wuta. Na ce ba a taɓa samu ba wani daga cikin sahabbai ya ce mamar Annabi Abdullahi Aminatu tana wuta. Abinda duk ko kaga sahabbai ba su tattauna shi ba, ba a ji alfas ɗin ba daga bakin su ko ta fuskar shari'a. Dan Allah mafi alheri ga musulmi su tattauna abin ko su shiru. Abinda muke magana kenan. To sai kaga duk masu mun raddi, masu yi ma Asadu Sunna raddi, ba su kalli ƙazaman kalaman da wasu suke faɗa ba a haƙƙin iyayen Annabi. Misali, cikin wanda suka kira da muka tattauna da su, na ce mai dan Allah lokacin da yaran nan wasu a cikinsu wani zai fito ya ce matar Fir'auna Asiya ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad, wanda da zaran an ce maka Fir'auna, da Allah mai zai fara zuwa kwakwalwarka? Wani kafiri lamba ta ɗaya, first class, wanda Allah ya ambace shi sama da su 40 da wani abu Ƙur'ani, an tsayar mai da hujja ya ƙi karɓa. So sai aka zo ana tashbihin matarsa, ana faɗa maka lafazi da lafazi, ana ce maka wannan matar ta Fir'auna ta fi mahaifiyar da ta haifi Annabi. Duk ba masu mai raddin nan sun ji wa'ancan alfatsin fa, amma ba su ɗauko irin wa'annan alfatsin ba, sun ce faɗan wannan kalman a haƙƙin Annabi rashin ladabi ne. To sai na faɗa musu, na ce musu yanzu akwai abin da ko gaskiya ne, amma shari'a ba za ta yadda ba in ci gaba da amfani da wannan lafazin. Sai ya ce misali, sai na ce yanzu da Allah yanzu in na kalle ku nan wajen na ce muku ni ɗin nan ne Musa Yusuf Asadu Sunna, ina da abin da Allah bai da shi, ya za ku ji abin? Eh, a shari'ance ya halatta kullum yanzu in zo gaban ku in kalle ku ina ce muku ni ɗin nan ina da abin da Allah bai da shi? Tsakaninku da Allah, in zo ina kallon mutane ina ce musu ni ina da abin da Allah bai da shi, wannan ladabi ga Allah ko rashin ladabi ga Allah? To amma kuma da gasken ina da abin da Allah bai da shi ko bani da shi? Saboda ni ina da uwa, ina da uba, ina da ɗa, ina da wa mata, wannan duka Allah bai da su dan ya kore ma kansu. Amma ko da haka ne, yayin da Allah ya kore ma kansu wannan, shin ladabi ne ga Allah in zo kullum in hau kujerar karatu in ce kuma wannan shine tauhidi, in ce wa mutane jama'a kun san fani ɗin nan fani ina da abin da Allah bai da shi? Tsakaninku da Allah waɗannan alfatsun sun dace? Da ku kalle ku koma ku saurari duk wanda suka yi raddi akan maganganuna, ba su kalli girman magan. In ka ce wancan hadisi inna abi wa abaka finnari wani ne ake fassara, maganan tashbihin kamanta mahaifiyar manzon Allah da matar Fir'auna a ce ta ma fita, don wannan Qur'ani ya tabbatar da imaninta, wannan kuma ba a tabbatar da wa ba. Da Qur'ani bai tabbatar ba kuma ai bai kore ba. Shekara 23 Qur'ani shi yayi. Ku je ku jibi duk maganganun da suka yi mana raddi, ba wanda ya ɗauko wa'annan maganganun da wasu suka yi sasa a ma'auni ya ce masu wa'annan maganganun fa ba su fa kyauta ba a haƙƙin Annabi. A yanzu Asadu Sunna ake attacking. Ni kuma ina cewa ni fa ban ga dalilin da zai sa ba idan wani ne ke magana a haƙƙin Annabi mu ce a mayar masa da martani, sannan wani in ana tare da shi a gidan sunna ya zo yi maganar da ta shafi Annabi a zura mai ido. Saboda ni saƙona shine, saƙona guda biyu ne a wannan matsalar. Sannan ka fito ba ka jin kunyan mutane, ba karatu kake karantar da mutane ba. Ku kalli galibin masu tattauna matsalar, wani za ka samu a rayuwarsa bai taɓa karantar da mutane wani abu na amfani ba a addini, littafi guda 10 sha wani abu ko 20 daga bango zuwa bango. Kawai kyamara zai kafe, saƙon da yake so ya faɗa wa mutane, saboda yana ganin zai faɗi saƙon don ya baƙanta mu wasu rai, shine kawai ya ce mahaifiyar Annabi kafira ce, ‘yar wuta ce, mahaifin Annabi kafiri ne, ɗan wuta ne. Kuma ana faɗar wannan maganar tsigar jikin mutum ba ta tashi, bejin komai fa. Kuma jayayyar fa da muke fa, maganar nan da Allah ne ya faɗe ta a Ƙur'ani, Kamar yadda ya faɗi ta Abu Lahab, ko ka karɓa ko ka tafi wuta ne. Kuma ba inda manzon Allah fa ya faɗo irin wannan lafazin, ko da a shari'a ne, ballantana ka ce a'a ai maganar annabi kake wa kake maimaita. Sannan cikin masu rudud ɗin nan, ce wanda na yi hadisin fi ashabi 12 munafiqan, ba wanda zai iya fassara shi fassara ta kai tsaye. Ya yadda wannan hadisin yana buƙatar tawili, sai an yi bayani. To idan a haƙƙin waɗannan sahabban yana buƙatar wannan, wala min babu aula in abu ya shafi annabi. Cewa fa na yi Allah ne fa ya ce mana wa qulu lin nasi husna. Shin raguwar mutane ne kaɗai suke buƙatar magana mai kyau, annaba da janibinsa bai buƙatar magana mai kyau? Allah da ya ce qul li ibadi alladhina amanu, Allah da ya ce a faɗa wa bayi ya qulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzagu bainahum. Shin raguwar mutane da Allah ya ce a faɗi magana mafi kyau, hatta Ahlul kitabi babin tattaunawa da su, Allah ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. So mutane su yi haƙuri da wannan. Ni dai kan bana ganin in ni nawa mutuncin ya sha, amma ana ya kusar mutuncin annabi. Maganan hadisi ya tabbata daban. In fahimtar ka ce ka je ka riƙe fahimtar ka, kuma baka isa ni kuma in ina da fahimta akasin taka ba ka hana ni ka ce ba zan faɗa ba. Amma akwai kalmomin da ake faɗa kai kana jin su, na rantsi da Allah ka san akwai rashin mutunta annabi a ciki. Billahi allazi la ilaha illahu akwai rashin girmama annabi a ciki. Wannan ko ta ma daɗi ko katta ma haka maganar take. In kuma ka ce ƙarya ne, to fito i mana bayani. Tashbihin mahaifiyar annabi da matar Fir'auna, a ce wannan ta ma fita, wani saƙo kake so ka isa wa da musulmi? Eh, kuma shikenan wani ana faɗa a ɗabi'ar ɗan adam zaka ga in Allah ya jarrabe ka da iyaye ko ba na kirki ba ne, daga wanda duk zai zo ya faɗi maganar a gabanka, wallahi zaka ga cin fuska yake ma. Wannan ya tabbata ba na kirki ba ne, kai ma ka yarda cewa ba su dawa, amma zaka ga cewa in an zo gabanka aka ma kana ganin cin fuska aka yi ma. Yau duk masu maimaita alfatsin nan, muƙaddara da annabi zai dawo duniya, wanda ya zo ya tsaya gaban manzon Allah ya maimaita mai irin wannan magana, dan Allah maganar daɗi za ta wa annabi ko so sami ratai? To idan da annabi zai dawo duniya ka faɗi maganar da in yana da rai so sami rai za ta yi, kana ganin in haka in annabin ya bai duniya, maganar da in yana nan da za ka maimaita ta a gaban shi yana ganin ka ci mai fuska kamar yadda kai ma in haka ne, to ya kake tsammani in ya koma zuwa ga Allah sai ya halatta maka kamar da abin ya zama shine topic din tattaunawarka? Eh, ai bai taɓa yiwa. Ai ita ce maganar da muke. Wadda ka dama na faɗa, duk wanda muka haɗu da shi Allah da annabi suka haɗa mu, kuma in Allah da annabi sun raba mu rabu. Ba abin da ya damu wai mafi yawancin malamai ai sun tafi akan a sai ta tafiya mana. Eh, ba akwai wasu malaman da sun tafi ba akan wannan ba, to ni ma na tafi akan wannan. Shikenan kawai, in an je lahira ni dai na san Allah ya fi kowa sanin abin da ya kamata. Tun da kaga shekara 23 wahayi na saukar, Qur'ani bai ce komai akan ta ba, to wallahi ba wani darasi da Allah ke so mu koya a ciki da Allah ya saukar da ayoyi a kai sama da yadda ya saukar da ayoyi akan baban Annabi Ibrahim. Wannan shine saƙona. Yanzu ku duba ku gani Abdullahi bin Ubay bin Salul fa, kowa ya sani cewa ya cutar da annabi, amma alaƙar ɗa da uba an yi lokacin da ɗan yake ganin ya cancanta a bashi dama ya je ya kaso uban. Annabi ya ce a kakkai, saboda kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Ku duba ku gani, ya yi wa annabi abubuwa marasa daɗi wanda daga ƙarshe fa Allah ya shigo rigimar da kansa. Lokacin da ya mutu ɗansa Abdullahi, ku duba, ya fasan cewa ɗan yana wa baban yana wa annabi abin da bai kamata ba, har shi yake ganin a bashi dama ya kaso baba. Amma da baban ya rasu, shi ya zo wajen annabi ya nemi alfarma a bashi tufafin da annabi yake sawa a mai likkafani da shi. Kuma annabi saboda alaƙar ɗadawa ya ɗauki tufafin da ke sawa ya bare ce a mai likkafani da shi. Kuma ya tashi zai je wa uban sallah, Sai na Umar yana cewa Rasulullahi, da za ka yi wa mutumin nan sallah bayan ka san yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza? Annabi ya ce wallahi zan yi matuƙar Allah bai hana ni ba. Saboda siyasa ta da'awa da sanin kaza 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 da kaza da kaza. To ni wannan shine saƙona. Masu wannan maganan su yi haƙuri. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gaba shine, na ga ɗan uwa Abu Khadija yayi wani bidiyo ya turo min saƙo, Allah ya saka mai da alkhairi. Wani cikin wanda ake turowa da nema kanan muƙabala, akwai wanda shekaru na fara karatu da da'awa, na tabbatar in ya faɗi shekarunsa sun girmi shekarunsa zuwa duniya gaba ɗaya. Da amma yanzu saboda banza ta faɗi, ba su san rikicin karatu ba. Eh, mu tun da muka taso dama a rikicin karatu muka taso. Saboda haka wannan rigimar ta fi ƙarfin ku wallahi. Amma ba komai, za mu zo za mu yi program da kai. Za ka buɗe layi guda biyu, layi jama'ar gari su bugu, layi ɗaya malamai da ɗaliban karatu su bugu. Yawa, da lokacin ne duk wanda yake jin cewa ya shirya zai tattauna da ni, ba gayyatan muƙabala ba ne lokacin, a'a, yanzu an buɗe fage ne na tattauna. Sai ka zo sai a tattauna da kai mu ji meye matsayinka. Akwai ilzami da zan maka, na rantse da Allah, ko aljanna da makullinta za a baka, wallahi ba za ka iya kaucewa ilzamin ba. Yawa, fahimtar ka je ka riƙe ta, ni ma fahimta ta ka banni ta wace. Shikenan, kai kuma mu haɗu har gaban Allah daga nan. Amma babu wani mutum, ba wani mahaluki da zan iya amince mai in yadda in ga yana kai ya kushi a janibin annabi. Maganar da wani mutum mai daraja ma a yanzu ba a iya faɗa min ita, sannan a zo ana faɗawa annabi ita kuma mu ja baki mai shiru, wallahi tallahi ba zai yi ba. Wannan ne shine saƙona. Saboda duk ƴan uwa ɗaliban karatu da suka yi ta magana, ku yi haƙuri, wannan ku rabu da su, ba ta su nake yi ba, wasu ƴan neman suna ne. Yawa, ai shi yasa za ku ga akwai malaman da sun tattauna matsalar kafin ni, amma me yasa wasu ba a yi raddi ba sai da na fito na tattauna matsala? Eh, ka gani? Me yasa sai da Asadu Sunna ya fito ya magana, ko ake gani ya kamata bari ya fito, yana da abin da zai ce, ai zai iya amsawa. Eh, wanda haka kowa yana so ya taka doron, bari ya zo ya ce ai ya tattauna da Allah. Fa daukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya ƙara wa annabi daraja, kuma Allah ya kiyaye mu da shiga mutuncin mutanen ma da muke rayuwa da su a zamanin ballantana abin da yake da alaƙa da haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan fahimta ta ce, kuma Allah ba zan canza ba ni ba. Kuma wallahi yadda ka ji na faɗa, hadisi na yadda da shi yana nan akan yadda yake, ya inganta daban, ma'anan hadisi daban. Kamar yadda yanzu in zan ja maka man kana fi hadhihi dunya a'aba, duk wanda yake makaho ne a duniya, fa huwa fil akhirati ne a'ama. Ai ka yadda da ita, amma ka yadda dole ayat tana buƙatar sai an mata wata fassara la'akari da wasu nassoshi. Ba ana nufin makaho na ida ba, ana nufin makaho nawa? Na zuci. To yadda ka yadda wannan ayat ba za ta fassaru ba fassara ta kai tsaye la'akari da wasu nassoshi, to haka ni ma ne la'akari da cewa wannan hadisin dole a yi la'akari da wasu ayoyi da wasu nusus ɗin da yawa. Maganan Amr bin Luhai al-Khuzai da ake magana, annabi ya ba da labari ya ce ya gan shi a wuta, shine wanda ya canza shi fa Amr bin Luhai al-Khuzai, shi fa annabi da ya ce ya gan shi a wuta ya faɗa aikin da ya fa cewa ana bautar Allah a garin Makka ba a haɗa Allah da kowa, ya je ƙasar Sham shi ya fara siyo gunki ya kawo. Haka ne? Ai kaga annabi ya faɗi cewa ga abin da ya mai, ga aikin da ya, saboda wannan aikin zai tafi ina? Zai tafi wuta. To ai yanzu baka faɗa mana shi baban annabi da maman annabi me suka yi su kuma suka tafi wuta? Shi Amr bin Luhai al-Khuzai ka faɗa ka ce ga abin da yi, to faɗa mana su me suka yi. Baka faɗa ba. Ba yadda za a yi in abu ya shafi wani mai mutum mai mutunci a ce to ya kamata a yi ladabi, amma abu ya shafi iyayen annabi a ce ba za a yi ladabi ba. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Ko ta ka karɓa ko kakka karɓa, wannan matsalar ka ce. Yawa, amma ku je ku duba da kyau ku gani, duk wanda suke fitowa su faɗi maganganun da suka ga dama ba su suka yi wa raddi ba. Ni da na ce a gyara, ni ake mawa, ni ake wa raddi. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar ECOWAS, kuma bata sai gobe karatun mu na ashirin. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.